Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkamu da warhaka daga naku dan uwanku, wato ambassadeur de la paix, ko in ce peace ambassador, jakadan zama lahiya, dan uwanku mai son zama lahiya yau da kullum. Wato yau da safe na tashi sai nake ganin bisa shafukan labarai su Facebook, su WhatsApp, ana maganganun cewa akwai wani dan uwa da ya kira ga kabila ta buzaye su tashi su ne su ɗauki makamai game da wanga abin da ke faruwa a ƙasa. Gaskiya na tir da Allah wadde da wanga bayanan da ya yi. Sannan ku sa akan ku cewa wannan magana ya yi ta ne shi kaɗai, ba wani buzu ko balarabe ko wata ƙabila wanda zai ta tashi ta bi wannan maganar da ya babu ita. Niger uwa ɗaya muke, uba guda muke, ba wani wanda zai sake kiran wata al'umma mu koma gehe muna kashe uwanmu, babu shi. Wannan magana ta wuce, ta ƙare. Abinda muka sa a gaba ayyukanmu shine ga su. Maƙiyanmu mun san su, Faransawa ne da duk wanda ke son ya zo ya kawo wani ɗauki a ƙasarmu. Su ya kamata mu yaƙa, ko ta diplomasiya ko ta wani ƙarfin ƙarhe da ya kai a yi, duka za mu yi tsaye. Amma magana cewa mu ɗauki wuta game da ƙasarmu, wannan babu ita. Wannan shirme ne, wannan magana ku ɗauke ta akan tatsuniya ce. Ya yi magana shi shi kaɗai, kuma shi kaɗai zai ɗauki abin shi, in ta kama mu za mu maido shi da kanmu. Don haka ba magana wani buzu ya ɗauki wuta game da ƙasar Nijar, ƙasar mu ce, ba mu da ƙasar tafi mana Nijar, babu ita. Can ba an yi abubuwa sun wuce. Don haka wannan magana ku ɗauke ta akan wasa, akan tatsuniya ce jama'a. Uwa ɗaya uba ɗaya muke. Balarabe ne, buzu ne, bazabarme ne, bahaushe ne, bafulatani ne, babarbare ne, batube ne, babu cikinmu wanda zai ɗauki wuta game da ƙasar shi. Don haka magana shi ku ɗauke ta akan tashi shi kaɗai, ba wani wanda zai goyon bayan shi. Abinda nake so kuma in ƙara tunawa akan shi ne, mu yi tsaye mu zama tsintsiya maɗarmin mu guda. Wanga mutane masu ganin za su kawo ɗauki a ƙasar Nijar, ina kira ga dukkan bododi na Nijar. Doso ne, Gaya ne, Maraɗi ne, Zandar ne, Difa ne, duk inda ECOWAS ta ce za su shigo su tsallako boda, to wannan mutane na jihohin nan su yi tsaye su hana ma wannan dakarun nasu wucewa ko ina ne. Idan za su fara isa ya mai, to sai ya kamata mu he sun kashe musu annan. Kuma a shirye muke insha Allah ta'ala, za mu kare mutuncin ƙasarmu, za mu kare martaba ƙasarmu, za mu kare duk wani wanda ya ce zai zo ya kawo mana tarzoma a ƙasa. ECOWAS, ina kira a kare ku, ina kira da babban murya. Kuna da muhimman aikan da ya kamata kuma ya dama hankali, to ku je can ku yi su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.